Ya zo daga Abu Umama Al-Bahili, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iqra'u suratal baqarati fi buyutikum." Ku karanta suratul baqara a cikin gidajenku. Fa inna shaytana la yadkhulu baytan yuqra'u fihi suratul baqara. Domin ko shaydan bai shiga gidan da ake karatun suratul baqara. Don haka ku kiyaye karatun suratul baqara, domin shaydan bai shiga gidan da ake karatun suratul baqara. Wannan hadisi yana a Sahihul Jami, hadisi na 1165. A wani hadisi ma na Abdullahi bin Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Hadisi ne mauqufi. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa, inna shaytana yaghiru min al-baiti yasma'u fihi suratul baqara. Shaidan ma in ya shiga gida inda ake karatun suratul baqara, yana ciki aka fara karatun suratul baqara zai gudu. Sai ce, ni kan banga wurin zama ba. A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la taj'alu buyutakum quburan, kada ku sanya gidajenku su kasance kamar kaburbura. Fa inna baital ladzi tuqra'u fihi suratul baqara, lalle gidan da ake karanta suratul baqara a cikin shi, la yadkhuluhu shaytanu, shaydan bai shiga cikin wannan gidan. Don haka shaydanin aljani bai zama gidan da ake karatun suratul baqara. Kina da 'ya'ya sun girma ko? Ba karatun suratul baqara a cikin gida, wallahi ko akwai matsala. Domin idan mata ne, aljanu za su iya auren su, su zauna da su, baki sani ba, sai sun yi aure, sa'an nan matsaloli su ta shiga. Akwai jinsin aljannun daban-daban. Akwai waɗanda jini suke sha, kullum za su ƙaran ma yarinya da jini. Akwai waɗanda suke taɓin hankali. Akwai waɗanda suke riƙe wata gaba ta jiki. Akwai waɗanda suke ɓata tarbiyyar yaro. Sai ke ga yarinya ta buwaye ki. In yaro namiji ne, ke ga ya buwaye ki. Ba ruwansu da addini, ko ba su tausayinki, ko ba su tausayin ka kai uban. To a riƙa karatun suratul bakara. Annabi ya ce, fa inna baital lazi tuqra'u fihi suratul bakara la yadkhuluhu shaytan, shaytan bai shiga gidan da ake karatun suratul bakara. Kadiba al-Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 8689, da kuma Sahihu Muslim, hadisi na 780, Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2877, Sunanin Nasa'i al-Kubra, hadisi na 8015. Babu shakka Annabi ya faɗi haka. Haka ma wani hadisi da Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin shi na al-Musnad, hadisi na 22441, Imamu Muslim a littafin Sahih, hadisi na 804, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta'allimu suratal baqara, ya ce ku nemi sanin suratul baqara. Kowa ya samu malami a karantar da shi suratul baqara. Fa inna akazaha baraka, domin ko riƙon suratul baqara albarka ne. Duka dattijan da ya riƙe suratul baqara, ya riƙe karatunta, to gidan shi zai zama gida albarka. Wa tarkaha hasara, sannan duk wanda ya bar karatunta, wallahi hasara ce, gida ne zai tabi, gidan zai lalace. In ba a yi hankali ba, cikin 'ya'yan mata wata ta zo mai da shege ko? Su ma 'ya'yan maza, wannan ya zama area boys, wannan kuma ya lalace, shi ma ya je ya zo mai da ɗan shege. Gida ya lalace, ga yara suna ta sace-sace, wannan area boy, wannan kuma ya zama bandit. Sun zama hatsabibai cikin al'umma.
Don haka a yi ƙoƙari a kiyaye, a yawaita karatun Suratul Baqara a cikin gida.